إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Alƙur'ani Mafita, wanda a yau za mu ci gaba da episode na 13 kenan. A wancan karin mun tsaya a Suratul Humaza. Insha Allah wannan karin kuma za mu karanta Suratul Asr, wadda ita ce a sura ta gaba a cikin ƙananan surorin da muka fara insha Allah. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu karanta wannan sura sai kuma mu ɗan yi ta'aliki akan wannan sura insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ما شاء الله. To wannan ita ce Suratul Asr, wadda gajeriyar sura ce kuma ba ta da wahala sosai. To insha Allah za mu karanta ta mu ji aya ta farko. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wal asr, wal asr. Wannan sura ce gaskiya mai muhimmanci. Allah yake cewa yana rantsuwa da lokaci. Wasu mutane suka ce Suratul Asr daga asr, sallar asar kenan. Allah yana rantsuwa da lokacin sallar asar. Amma in general dai abinda ake rantsuwa da shi shine muhimmanci lokaci, saboda yana da muhimmanci. Wanda Allah subhanahu wataala yana iya rantsuwa da duk abin da ya ga dama. Ta innal insana lafi khusr. Ba tafsir muke ba, amma saboda muhimmanci ma'anar da wannan sura ta ɗauka, za mu ɗan yi going through haka, mu ɗan fassara ta ba wai in detail ba. Allah ya ce innal insana lafi khusr. Haƙiƙa ɗan adam yayi asara. Gaba ɗaya aka yi general aka ce ɗan adam yayi asara. Sai Allah subhanahu wataala ya ɗan kawo wata togaciya ya ce illal ladhina amanu, sai wa'inda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka yi aiki nagari, wa tawasau bil haqqi, suka yi wasici da gaskiya, wa tawasau bis sabr, kuma suka yi wasici da haƙuri. To kaga wannan sura ta ba mu komi da komi da ya kamata mu yi a rayuwarmu idan muna so mu rabauta, ko kuma in muna so mu fita daga cikin wannan wanda suka yi asara. Da Allah ya ce innal insana lafi khusr, haƙiƙa ɗan adam yana cikin asara, sai aka ce sai dai waɗanda suka yi imani. So wannan shine rukuni na farko, kai imani da Allah da manzansa da duk abin da ya kamata dai na rukunai na imani. Wa amilus salihati, imani kaɗai ba zai taimaka ma ba sai ka yi aiki mai kyau, ka yi aiki abin da Allah ya ce, ka bar kuma abin da Allah ya ce a bari, ka yi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, ka bar abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bari. Wa tawasau bil haqqi, kuma yayi wasici da gaskiya. Wannan ɓangare biyu ne. Na farko, kai akan kanka ka riƙe gaskiya. Duk inda ka samu kanka ka zamanto mai gaskiya, ka zamanto mai adalci, kuma ka nuna wa wanda yake kana da dama, ka yi faɗa wa mutane, ka sanar da duk wanda Allah ya baka ikon faɗa wa cewa a riƙo da gaskiya, a yi riƙo da gaskiya saboda abu ce mai kyau. Wa tawasau bis sabr, kuma hallau kai wasisi da haƙuri. Haƙuri dole ne a rayuwa, daidai da addinin da kake yi da ibada da kake yi, sai ka yi haƙuri za ka yi ta. Amma in ba haka ba, mutum ya ce zai gaggawa ba haƙuri, so ba zai ta balle kuma mu'amala da jama'a da rayuwa. So dole ne wa'innan abubuwan, banda ka yi aiki nagari, to kuma wa'innan abubuwan suna da muhimmanci, su ma ayyuka ne nagari, amma sai aka fito da su aka ce wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. So lallai wannan abubuwa ne da ya kamata mu kula da su. Kada mutum ya sakace ya zauna haka nan, wannan abubuwa mu kula da su. Ba wai kawai mutum ya ce ni musulmi ba ne bai ta rayuwa haka nan. So za mu koma ɓangaren abin da muke yi. Aya ta farko ce wal asr, wal asr. Daga faɗin za mu san alif ɗin ba alif ba ne a farko, ainun ne, asr, kuma sadun ne ba sinun ba. So wal asr, wal asr, za ka ga bai da wahalan faɗa sosai saboda an saba haka.
Sai aya ta gaba, innal insana lafi khusr. Shi ma wannan ba wahala. Shi yasa na ce abin da ma yafi muhimmanci a surar nan shine sanin ko mu tunatar da mu kanmu a ma'anarta, saboda tana da matuƙar muhimmanci. Innal insana lafi khusr. Shi ma ga ba wani wahala ba ne a nan. Khusr dai shine kha'un ne, ba ka ba ne. Kha'un ne. Innal insana lafi khusr. Sai kuma inda ya kamata wajen gunnan nan, kada ka ce innal insana lafi khusr. Saboda shi Alƙur'ani ana so kana karanta shi ana jin daɗi, ba kana karanta shi kawai haka nan ba. Sai Allah ce illal ladhina amanu. A nan gurin kuskuren da aka fi, sai mutum illa, illa sai ce innal ladhina. Saboda akwai wasu ayoyi da suke innal ladhina ɗin. So wani bin saboda mutum bai kula ba sai ka ji muna cewa innal ladhina. To a nan ba innal ladhi ba ne. Illa, sai dai Allah ya togaciya ne. Illal ladhina amanu wa amilus salihat, wa amilus salihat. Shi ma amilus salihat ainun ne, amilu ɗin, sai kuma salihat shi ma sadun ne. Wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq. In za ka tsaya haqq, wa in kuma za ka wuce wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Shi ma sadun ne ba sinun ba. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wal asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Masha Allah. So wannan ita ce suratul Asr. Ina fata dai ban cika mutane da zance ba, saboda na ga muhimmancin surar ne, shine ce bara mu ɗan going through yare, ba wai mun yi shi in detail ba ne. Shi ma tafsir abu ne na da yake zaman kanshi, amma in a taƙaice za mu fahimci muhimmanci na wannan sura insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.